Labaran namu na yau zai fara ne daga ƙasar Rasha. Prime Minister India Narendra Modi ya kai ziyara Moscow a ranar Litinin, a masa tarba ta girmama kamar yadda aka saba. Hakika ƙasashen yamma sun matuƙar shaka san ba su so wannan ziyara ba. Hasali ma Moscow ta sanar da cewa suna matuƙar kishi da ziyarar ta Modi. Yanzu kuma insha Allah za mu duba dalilan da ya sa Modi ya kai ziyara Moscow, abubuwan da suka faru da kuma abubuwan da suka tattauna akai. Amma kafin nan ga wasu kanun labaran. Ƙasar Rasha ta yi wa Ukraine lugudan wuta a daidai lokacin da Modi ya kai ziyara ƙasar, da kuma ana saura kwana guda ƙungiyar NATO ta gudanar da bikin cikar ta shekaru 75 da wanzuwa. Kazalika za ku cewa a Najeriya Majalisar Wakilai ta yi kira gwamnatin tarayya da dakatar da yarjejeniyar samuwa da ake zargin ta amincewa da ƙungiyar 'yan luwaɗi da maɗigo wato LGBTQ domin a duba ta in bata saba dokokin ƙasa ba. Labaran za mu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Awowi 24 da suka gabata sun kasance masu ƙayatarwa da ban sha'awa a Moscow. Prime Minister India Narendra Modi ya gana da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin har sau biyu a ranar Litinin da suka ci abincin dare tare da kuma ranar Talata da suka gudanar taron koli na alakar India da Rasha wanda suke gudanarwa a duk shekara, inda suka duba gabaki da abubuwan da suka shafi alakar tasu kama da kasuwanci, yaƙin da Rasha take da Ukraine, makamashi da dai sauransu. Waɗannan su ne abubuwan da tattauna tasu ta kunsa. Shugabannin ƙasashen biyu sun warware wasu matsaloli da ke damun su, sannan ziyarar ta Modi ta kare a yammacin jiya Talata. Amma kafin nan sai da Putin ya martaba shi da wata kyauta da ake kira da Highest Civilian Award a Turanci. Putin ya bashi wannan kyauta ne saboda irin gudunmawar da yake bayarwa ga alakar India da Rasha. Asali ma ita wannan kyauta ga Modi an sanar da ita ne a shekarar 2019, amma saboda wasu 'yan matsaloli Modi ya dakatar da ziyarar tasu zuwa Rasha sai a wannan karan. Rasha ta ba da irin wannan kyauta ga shugaban ƙasar China Xi Jinping a shekarar 2017, bayan shekara biyu aka baiwa Modi. Kuma ta hanyar yin hakan Putin na isar da wani sako ne mai muhimmanci cewa alakarsa da India tana da muhimmanci kamar wadda take tsakaninsa da China. Ko shakka babu idanun ƙasashen yamma kan wannan ziyara suna kallon yadda abubuwa ke gudana a hankali, kuma kun san cewa sun tofa albarkacin bakin su domin ba sa iya gani su shiru. Za mu je kan wannan shi ma, amma kafin nan bara mu duba ita kanta wannan ganawa. Ranar tasa ta fara ne da zaman tattauna tsakanin tawagar Rasha da India a ƙarƙashin sa idan shugabannin ƙasashen biyu Modi da Putin. Shi wannan zama shugabannin ƙasashen biyu sun shirya shi ne a zaman cin abincin dare da suka yi a ranar Litinin a masaukin baki a wani katafaren estate na Putin a wajen birnin Moscow. Amma kafin nan sai da Putin ya tarbe shi da kyakkyawar runguma.
Hello.
Ba wannan kaɗai ba, Putin ya ɗauki Modi sun zagaya a wannan katafaren estate nashi. An ga faifan bidiyon su yayin da suke zagaya a cikin motar golf. Bayan haka Putin ya ɗauki Modi ya kai shi ya ga dawakansa. Mutane a shafukan sada zumunta kuma kamar jira suke, wasu ba sa iya gani su ƙyale. An riƙa ɗauko hotunan Putin yayin da yake gana da shugabannin ƙasashen yamma da kuma wanda yake ganawa da Modi. A hoton da Putin yake gana da shugabannin ƙasashen yamma an ga tsakaninsu akwai wani dogon teburi. A wanda suke ganawa da Modi kuma an ga cewa teburi ne kusa da kusa kamar 'yan uwa ko kuma abokai ne suke tattauna a guri guda. Wanda hakan ke nuna yadda Putin ya yarda da ƙasar India da kuma kusancin da ke tsakaninsu. Ɗayan kuma ya nuna cewa Putin kwata-kwata bai yarda da ƙasashen yamma ba.
Уважаемый господин премьер-министр, дорогой друг, еще раз добрый день, очень рад вас видеть.
आदरणीय प्रधानमंत्री जी, परम दोस्त, आपका स्वागत है, हार्दिक स्वागत है। आपको देखने से मुझे बड़ी खुशी हुई।
Официальный разговор у нас состоится завтра.
औपचारिक बातचीत कल होने वाली है।
А сегодня мы можем в такой домашней обстановке спокойно поговорить, наверное, о тех же вопросах, но неофициально. Вот. Но вначале хотел бы вас поздравить с переизбранием на должность премьер-министра. У вас свои идеи, вы очень энергичный человек, вы умеете добиваться результатов в интересах Индии и индийского народа.
तरह के घर आना वो अपने आप में एक बहुत बड़ा खुशी का अवसर होता है और मुझे आपने अपने घर पर निमंत्रित किया और आज की शाम।
Bayan nan Putin da Modi sun tattauna akan yaƙin Ukraine da Rasha, inda Modi ya gaya Putin cewa babu ta yadda za a yi a samu maslaha a filin daga, dole sai an tsayar da yaƙi tukunna. Waɗannan kalamai sun kasance masu muhimmanci, kamar kira ne inda take na kawo ƙarshen wannan yaƙi, kuma ya yi daidai da abin da Modi ya faɗa Putin a shekarar 2022 bayan ganawarsu a Uzbekistan a wajen taron ƙungiyar SCO, Shanghai Cooperation Organization. A lokacin da Prime Minister ya gaya Putin cewa wannan ba lokaci ba ne na yaƙi, ya kuma buƙaci Putin ya bi hanyar diplomasiya. Sannan wannan karin ma ya sake maimaita.
Waɗannan kalamai a wajen ganawar tasa a jiya.
Excellency, एक मित्र के नाते मैंने हमेशा कहा,
A matsayin aboki, na sha furta cewa zaman lafiya ya zama wajibi ba don komai ba sai don 'yan gaba. Babu yadda za a samu maslaha a filin daga, babu yadda za a samu tattaunawar zaman lafiya tsakanin harsashe da bama-bamai. Ya zama dole a tsayar da yaƙi kafin tattaunawar sulhu.
समाधान संभव नहीं होते हैं।
Hakan ke nufin cewa India tana ƙoƙarin tura tattaunawar zaman lafiya kan teburi, kuma India ta nuna baro-baro cewa ya zama wajibi a saka Rasha a wannan tattaunawa, wanda ya nuna dalilin da yasa New Delhi bata damu da taron zaman lafiya da ya gudana a watan da ya gabata ba a ƙasar Switzerland. Sama da ƙasashe 90 ne suka halarci wannan taro, amma ba su gayyaci Rasha ba. Haka yasa ƙasar India take cewa komai a taron, inda suka ce babu wata fa'ida a taron zaman lafiya tsakanin Rasha da Ukraine ba tare da Rasha a gurin ba. Wannan shine saƙon India zuwa ga ƙasashen yamma. Duk a lokaci guda ta buƙaci Rasha ta bi dokokin Majalisar Ɗinkin Duniya ta hanyar martaba 'yancin ƙasar Ukraine da yankunanta. Modi ya gaya Putin hakan, wanda shine abin da ya fi jan hankali a ziyarar tasa. Sannan ya ƙara da batun mayar da 'yan ƙasar India gida waɗanda ke aiki a hukumar sojin ƙasar Rasha. Rahotanni sun bayyana cewa akwai akalla Indiya 40 a cikin rundunar sojin Rasha da ke fafatawa a filin daga. Wasu wayo aka musu a kawo su Rashan, wasu kuma su suka kawo kawunan su. Na tsawon lokaci New Delhi na iya kokarinta domin ta samu a sako su, kuma an yi nasara a jiyan domin Putin ya amince da sakin gabaki da Indiya da ke cikin rundunar sojin sa. Sannan sun ƙara ƙulla wata yarjejeniya akan abubuwa kamar su kasuwanci. Kasashen biyu na ƙoƙarin haɓaka darajar kasuwancin da ke tsakaninsu. A yanzu darajar kasuwancin ta kai dala biliyan 65. Sun ce suna so su ƙara shi ya kai dala biliyan 100 nan da shekarar 2030, kuma wannan kasuwanci zai fi taimakawa Rasha musamman ma a fannin siyan ɗanyen manta da India ke yi. New Delhi na siyan mai mai tarin yawa a wajen Moscow, domin har ƙasashen yamma sukan zagaya su je wajen ta su siya saboda irin arhasa. Dalili kuwa shine ba za su iya siya kai tsaye daga Moscow ba saboda sun ɗora musu takunkumi. Sai kuma batun makamai. India na siyan makamai da gurin ƙasar Rasha, amma kuma akwai wata matsala guda. Mafi akasari idan suka siya makama akan jima kafin a kai musu shi. Har zuwa yanzu Moscow bata aika musu da wani makami da gwamnatin India ta siya a hannunsu ba. Ana kiransa da S-400 Air Defense System har guda biyu. Makami ne na kare sararin samaniya. Narendra Modi ya yi magana akan hakan, inda ya buƙaci a riga kai musu makamansu da wuri idan sun saya. Bugu da ƙari, New Delhi za ta ƙara zuba hannayen jari da yawa a alaƙar tasu. A jiya Prime Minister ya fitar da wata sanarwa inda ya ce India za ta buɗe ƙarin ofishin jakadanci har guda biyu a Rasha, a birnin Kazan da Ekaterinburg. Waɗannan su ne abubuwan da suka kai Modi ƙasar Rasha. Sai kamar yadda kuka sani, ba kowa ba ne zai ji daɗin wannan ziyara, musamman ma ƙasashen yamma, a ƙasashen yamma musamman ƙasar Amurka. A jiya ita ta fara tofa albarkacin bakinta inda ta ce ta damu da alaƙar da ke tsakanin Modi da Putin.
Today, Prime Minister Modi of India.
Akwai wani bako a Rasha a yau, Prime Minister India Narendra Modi, wanda ke nuna a fili India na da kyakkyawar alaka da Rasha. Me kake tunani akan hakan? Ziyarar da ta zo daidai lokacin taron ƙungiyar NATO.
We would urge India, as we do any country,
Tabbas mun damu. Ba ma India kaɗai ba, duk wata ƙasa da ke da alaƙa da Rasha. India babbar abokiyarmu ce wadda muke tattauna ta gaskiya da ita. Hakan ya sa muka matuƙar damuwa da dangantakar tasu da Rasha.
with Russia.
Shugaban ƙasar Ukraine Zelensky shi ma ya ƙara akan haka, inda ya kira Putin da mai laifi. Ya ce alaƙar India da Rasha babban ƙalubale ne ga zaman lafiyar Ukraine. A cikin sharhin nasu da ya yi a shafinsa na Twitter, Zelensky ya nuni da harin da Rashin ta kai Ukraine a jiya a daidai lokacin ganawar Putin da Modi. Sai dai Amurka da Ukraine sun yi saurin magana, ba su jira Modi ya tofa albarkacin bakinsa ba, domin shi ma ya magana akan hakan a jiya.
मानवता में
Kowa ya imani da jin kai. Akwai zafi idan aka rasa rayuka, musamman ma idan aka ce akwai ƙananan yara a ciki, lamarin yakan fi zafi, kuma na yi magana da kai akan hakan.
होता है, लेकिन उसमें भी
Wannan sako ne a fili, India na nuna damuwarta da rasa fararen hula da ake a Ukraine, amma ta ɗayan ɓangaren kuma sukan bayar da makamai a kashe wasu a Gaza. Modi ya ce ya fi damuwa da rasa ƙananan yara, ya fi zafi. Shi ne shugaban ƙasa na farko da ya magana kai tsaye da Putin akan wannan hari. Kazalika Modi ya nuna damuwarsa akan yadda ƙasashen yamma ke sukar su saboda suna siyan ɗanyen mai da gurin Rasha.
अनेक देशों के नागरिकों को
Gabaki ɗaya duniya na fuskantar matsatsalun mai a halin yanzu, amma saboda haɗin gwiwar mu mun yi ƙoƙarin ƙauracewa wannan matsala don samar wa Indiyawa sauƙi. Mun samar musu da man fetur da gas mai sauƙin gaske. Ya kamata duniya ta fahimci cewa zaman lafiya ita ce kasuwar mai. Idan da tashin hankali, dole a fuskanci matsaltsalu.
Inflation से बचा पाए और स्टेबिलिटी भी ला पाए। इसके लिए भी मैं आपका आभार व्यक्त करता हूं।
Kalaman na Modi sun nuna yadda yake amfani da dabara wajen daidaita alaƙa tsakaninsa da ƙasashen yamma da Rasha. Abu ne mai matuƙar wuya a daidaita irin wannan alaƙa, kuma ya zama wajibi India ta yi hakan domin kare muradanta na ƙasashen ƙetare da kuma kare kansu daga shari da muguntar ƙasashen yamma, musamman ma Amurka. Yanzu kuma mu dawo kan shi wannan hari da Rasha ta kai wa Ukraine a jiya. Rasha ta kai wani mummunan hari cikin ƙasar Ukraine irin wanda bata taɓa kaiwa ba tsakanin watanni, inda suka harba tawagar rokoki da makamai masu linzami irin masu kama da drone ɗin nan cikin ƙasar. Harin ya shafi birane da dama a ciki har da babban birnin ƙasar Kiev. Moscow ta ce abin harin ta shine ma'ajiyar makamansu a matsayin martanin harin da Ukraine ɗin ta kai wa Moscow a kwanan nan. Wannan hari ya ja hankalin duniya matuƙa, dalili kuwa shine ya zo ana saura kwana guda ƙungiyar NATO ta gudanar taron ta. Taron nuna murnar cika shekaru 75 da wanzuwa. Duka mambobin ƙasashen ƙungiyar 32 za su turo wakilai. Sannan suna da shirin aika da saƙon goyon baya zuwa ƙasar Ukraine. Duk da cewa ba ta taɓa zama mamba ba kuma za ta zama ba yanzu ba. Amma ana sa ran mambobin ƙungiyar za su tattauna akan mafita ga Ukraine. Sannan sun ce za su samu mata da tallafin dala biliyan 43 daga nan zuwa shekarar 2025. Bugu da ƙari, ƙungiyar na shirin tallafawa Ukraine kai tsaye da makamai, abinda ba su taɓa yi ba. A yanzu dai tallafin na zuwa ne da ƙasashen mambobin ƙungiyar ɗaiɗaiku, iya manyan ne kawai. Amma a wannan karin ƙungiyar ɗungurungun da kanta za ta tura waɗannan makamai tare da shiri na musamman na baiwa sojojin Ukraine ɗin horo, wanda hakan ya kawo ƙungiyar kusa da kusa da Rasha. Rasha ta san da hakan. Ku saurari abin da mai magana da yawun fadar shugaban ƙasar Kremlin ya ce.
Russia will follow.
Rasha za ta bibi wannan taro na NATO ta hanyar sa ido da mai da hankali sosai. Kun san cewa NATO ita ce ƙungiya a yammacin duniya da ta ɗauki Rasha a matsayin abokiyar gaba ko kuma makiya. Wannan ce ƙungiyar da ta nuna a fili cewa za ta iya nasara akan Rasha a filin daga. Wannan ce ƙungiyar ta tsoma hannu kai tsaye a yaƙin da muke da Ukraine, inda suke goyon bayan Ukraine din. Da haka ya zama wajibi mu sanya ido a wannan taro nasu domin sanin abubuwan da za su tattauna, matakai da hukunce-hukuncen da za su yanke. Kamar da kuka ji, Moscow za ta sanya ido sosai a taron na ƙungiyar NATO. Da haka wannan hari da Rashin ta kai Ukraine ba haka nan ba ne kawai, suna sanar su kai shi a daidai lokacin da ƙungiyar za ta gudanar da taron nata, kamar suna so su isar da wani sako ne. Sai dai kuma alamu sun nuna cewa abubuwa ba su tafi bisa tsari ba. Saboda Rasha ta harba rokoki zuwa birane daban-daban a cikin Ukraine, inda aka samu matsala ɗaya sauka akan asibitin yara a babban birnin ƙasar Kiev, wanda ya sanadiyar rasa rayuka da dama da kuma jikkata wasu. Aiko cikin sauri Rasha ta fito ta ce wannan ba aikin ta ba ne. Makamin kare sararin samaniyar Ukraine ne ya harba roka kan asibitin. Sai dai kuma ita ma ta fito ta karyata hakan, inda suka riƙa nuna hotuna na makamin da ya sauka a asibitin, makami ne mallakin ƙasar Rasha. Kiev ta saki waɗannan hotuna ne domin shafawa Moscow kashin shanu. A jiya shugaban ƙasar Ukraine Zelensky yana ƙasar Poland a yayin da aka kai wannan hari. Yana cin yana rattaba hannu akan wasu tallafin makamai. A lokacin ne ya samu labarin harin da Rasha ta kawo cikin ƙasarsa. Aiko cikin sauri ya ce wani abu.
Час станом на
Zuwa yanzu mun samu labarin mutuwar mutane kimanin 27 a wannan hari. Zan so a bari mu yi amfani da wannan dama domin buƙatar kowa a nan gurin ya yi jaje ta hanyar yin shiru na minti guda.
Пам'ять хвилиною мовчання.
Zelensky ya yi kira da a yi shiru na minti guda domin jimamin waɗanda suka rasa rayukansu sakamakon harin. Sannan ya ɗora alhakin mutuwar tasu kan ƙasar Rasha da babban murya kuwa, kuma ƙawayensa na yamma sun yarda da shi. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce harin ya yi matuƙar bashi mamaki. Kwamitin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya ta kira taron gaggawa domin tattauna akan wannan hari. Yayin da shugaban ƙasar Amurka Joe Biden shi ma ya Allah wadare da Rasha, ya kira harin da ƙazami. Ko shakka babu waɗannan makamai da suka sauka akan asibiti suka ɓata wa Moscow lissafi, domin da sun so su tura ƙasashen yamma saƙo ne. Gashi yanzu sun samu abin da za su rinka yaɗawa a duniya tare da taya Ukraine ɗin neman goyon bayan al'ummar duniya. Yanzu kuma za mu jira mu ga yadda ƙungiyar NATO za ta yi amfani da hakan a matsayin hujja. A jiya Talata ne Majalisar Wakilai ta Najeriya ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta dakatar da aiwatar da yarjejeniyar Samowa har sai an fayyace duka wasu sharuɗa da ke janyo cece-kuce a ƙasar don tabbatar da cewa ba su karya dokokin Najeriya ba. Majalisar ta kuma umarci kwamitocin tsare-tsare na ƙasa, bunƙasa tattalin arziki, shari'a da ƙulla yarjejeniya da amincewa da su saka baki a al'amarin. Hakan ya biyo bayan amincewa da ƙudurin da mataimakin shugaban marasa rinjaye na majalisar Aliyu Madaki da wasu mutane 88 a zaman majalisar na jiya Talata, inda suka yi la'akari da wasu batutuwa da ake zargin na da alaka da yarjejeniyar. A cewar Madaki, a cikin muhawarar da ya jagoranta, ana zargin yarjejeniyar na kare 'yancin 'yan luwaɗi da maɗigo ko kuma a kira su da ƙungiyar LGBTQ a dunkule. Kuma waɗannan sun saba dokokin ƙasar nan a cewarsa. Ya ce aiwatar yarjejeniyar babban jigo ne, da haka ya saba wa 'yancin Najeriya. Ya ƙara da cewa wasu batutuwa musamman masu lamba 25, 29, 5, 36, 2 da 88 a cikin yarjejeniyar ta Samowa da gwamnatin tarayya ta rattaba hannu na iya zama masu illa ga manufofin Najeriya a matsayinta na ƙasa da kuma kimar al'ummar Najeriya ga baki ɗaya. Har ila ya bayyana cewa doka mai lamba 2.5 ta bayyana cewa ya zama wajibi abokan su tallata ra'ayin jinsi da kuma tabbatar da cewa an daidaita daidaiton jinsi a duka ƙasashen. Daka sun yi kira gwamnatin Najeriya ta dakatar da wannan yarjejeniya domin a sake duba ta. Tun bayan da gwamnatin Najeriya ta rattaba hannu akan wannan yarjejeniya ta Samowa ne dai ake ta cece kuce a faɗin ƙasar, kan cewa bai kamata a amince da 'yancin zaɓar jinsi ko kuma 'yan luwaɗi da maɗigo ba, wanda a dungule ake kira da LGBTQ. To Allah ya kyauta.
Shafin sada zumunta na Vendorstack sun ƙara saka wata gasar cin naira 100,000 a wannan wata na Yuli da muke ciki, banda wadda suka sa a watan da ya gabata. Idan ka kasance ɗaya daga cikin wanda suka yi nasara a wancan watan, ina taya kamar nan. In kuma baka samu ba, to ga wata damar ta samu. Za ka iya gwada sa'arka a wannan wata da muke ciki. Abubuwan da za ka yi domin shiga wannan gasa iri ɗaya ne na baya, bambancin ɗan kaɗan ne. Na farko, ka sauke manhajar Vendorstack akan wayarka, ka yi rijista ka zama creator. Na biyu, ka bidiyo akan yadda mabiyanka za su iya baka kyautar kuɗi ta hanyar wani abu da ake kira da super like akan manhajar idan ka ɗora bidiyo ko hoto. Na uku, ka ɗora shi a gabaki da shafukanka, YouTube, Facebook, Instagram, Twitter da dai sauransu. Na huɗu, kai tagging ɗinsu #VendorStack, #EndWithVendorStack da kuma #GiftWithVendorStack. Na biyar, ku bibi kamfanin Vendorstack a gabaki ɗaya shafukan su na sada zumunta, ma'ana ku yi follow ɗin su akan social media handles ɗin su. Na shida kuma, ku pin ɗin wannan bidiyo a shafukan ku ya kasance shine bidiyon farko da za a fara gani da zarar an shiga. Abu na ƙarshe kuma ya kasance cewa gabaki ɗaya bidiyon ka da kake ɗora a Vendorstack naka ne na kanka, kai da kanka ka zauna ka ƙirƙire su. Muddin kuka cika waɗannan sharuɗa, to fa kun shiga gasa. Kamar yadda aka saba, ƙarshen wannan wata za a zaɓi zagagure daga cikin wannan suka taka rawa a gasar a bisa da naira 100,000. Ina mai rabo fatan sa'a. Kar kuma ta ku biye ni a can @BashTV Hausa. Na gode.